A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal hatim lima sabaqa nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wal miqdarihi al-azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa musulmai, barkanmu da wannan lokaci. Muna gaisuwa ga dukkanin yan uwa. To yau a ce zaman dan ba da jalabi. To ɗazun na ba da guda ɗaya, yanzu ma nake son ƙara ko biyu in bayar insha Allah ta'ala. To ga wani hatimi za a gan shi, aiki ne na jalabi bi iznillahi ta'ala, na samu sosai insha Allah. To ga bayanin sirrin nan kamar haka. To sirri ne dai na samun kuɗi sosai bi iznillahi ta'ala. Ana rubuta wannan hatimi da aka ganshin, ana rubuta shi a jikin farar takarda, sai a yi laya. Idan an yi laya sai a samu farin zakara a rataya masa wannan layan. Idan an rataya wa farin zakara wannan layan, sannan sai a yi wuridin waɗannan sunaye wanda za a gansu su ma a rubuce a ƙasan hatimin. Shine ya Ahlalu, ya Rambazu, ya Bakmadu, ya Jainaju, 6666. Bayan an gama aikin za a yanka zakaran nan, sai a yi sadaka da naman layan, kuma sai a rataya a inda iska zai ringa kaɗa ta, zai ringa kaɗawa, kaman ko bishiya za ka ɗan je kaman bayan gari haka, ko bishiya a sama a cikin kasuwa ko a cikin gari, sai ka rataya shi, ka sa wa layan igiya, ka je ka rataya shi a can sama inda iska zai ringa kaɗa shi. To bi iznillahi ta'ala duk wanda ya wannan zai yi mamaki wajen samun kuɗi. Wannan sirri ne mujarrabi insha Allahu ta'ala. Allah ya ba mu ikon aikatawa ya kuma ba mu sa'a da nasara. Masha Allah.